أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد فرض الله على العلماء أن يقول الحق ولو كان مرا، وأن لا يخشوا في الله لومة لائم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من تمسك بحبله فقد نجا، ومن تركه فقد هلك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci mutane da aljani ba don komai ba sai dai su bauta masa. Bayan haka, yau muna 18 ga watan 2, alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 9, miladiyan Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2022. Bayan haka, ba da magunguna. Har ila yau akwai wani matsalan da yake faruwa, muna so mu yi ɗan wani bayani akan wannan matsala, akan matsala ta aljani ya yi magana a bakin mara lafiya. To, gaskiya dai ko ina dai wannan matsalolin suna faruwa, ba iya a nan cikin garinmu ta Ganye ba. A Yola akwai, ko a ina ana yin iri wa'innan abubuwa. To, a farko, idan muka duba wannan littafi ta As-Sarimul Battar, shi Wahid Abdulsalam Bali ya kawo bayanai akan yadda za a yi treatment, yadda za a yi magani. Dama idan muka duba, yin magani ta kasu zuwa kashi daban-daban ne, amma wadda aka fi yi a ta wannan fanni kashi biyu ne. Na ɗaya daga ciki shine masu yin ruƙa, wanda mutum idan aka kawo mara lafiya aka gane mutum yana da matsala ta aljani, abin da za a yi shine sai a karanta mai Ƙur'ani, sai aljani ya yi magana a bakin mara lafiya. Wannan shine na farko. Sa'annan na biyu kuma, akwai wayanda su kuma ba karatun Ƙur'ani suke yi ba. Abin da suke yi, za su yi hayaki, ko su so su yi hayakin magarya, ko ma su yi hayaki ta abun nan, tumfafiya, ko hayaki na abun nan na bishiyan nan, na tsamiya, ko su yi hayaki na wannan ɗayan bishiyan nan, na abun nan, ta kuka. To, duk irin wa'annan dukkan wa'annan itatuwan da na lissafo su na, akwai wa'anda su ba su iya karatun Ƙur'ani ba, ba za su iya su yi magani su karanta Ƙur'ani aljani ya yi magana ta a bakin mara lafiya ba, amma za su iya, sun san itatuwa, idan suka yi wannan hayakin, to aljani zai halarto a bakin mara lafiya sai fara magana. To, shi wa'annan abubuwa guda biyu nan duka suna da sharuɗa. Duka mutum zai yi shi ne, ana yin su ne dama asali da niyan za a magance matsala ta aljani cikin mara lafiya, ba wai matsala ta wani abu ne daban ake yi ba. To, abubuwan da yake shiga ciki, babban damuwan shine kamar a ce mutum ya yi roƙo da aljani ya halarto, ka yi sallama sai ya amsa maka, bayan ya amsa maka sai ka ce wa, sai ce ni mutum ne ba aljani ba. To, wannan shine damuwan da muke fama yanzu. To, shine muna so mu bibiyi iri wa'annan maganganun a sauran cikin littattafai da kuma tarihi, yadda magabatanmu suka yi, ba mu ba, yadda magabata suka yi ya wuce a baya. To, gaskiya wannan ya kawo fada a tsakanin ‘yan uwanmu da kuma sauran mutane wurare daban-daban. Fada ya shiga ko ta ina. Idan aka yi sai a tarar aljani ya ce shi ba aljani ba, wato mutum ne. To, wannan ne shi muke so mu duba a cikin wa'annan bayanai, wai shin da gaske ne mutum ne yake magana a bakin mutum, ko kuwa aljani ne yake magana a bakin mutum? Wannan shine babban matsala. A farko, Wahid Abdulsalam Bali ya ce Shi wato yin ilaji, yin magani, ya ce ta rabu zuwa kashi uku. Wannan kashi uku daga ciki shine ya ce a farko idan mutum aka tuhume shi yana da matsala ta iska, to a mishi wasu tambayoyi. Idan aka mishi wayannan tambayoyi aka tabbatar, in ka tabbatar wa'annan matsaloli amsoshin duka ya baka, in ya shafi aljani, kai mai yin ilaji za ka gane, mai yin magani zai gane. To bayan ka gane sai ka mishi karatu, shine na biyu. To lokacin da kake mishi karatun nan shine marhala ta biyu kenan. A farko tambayoyi, na biyu kuma shine ilaji, za ka fara mishi magani. To wanda kuma zai yi hayaki a wannan lokacin, idan aka fada mishi ga abin da nake ji, gashi, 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 in ka tabbatar wannan matsala ta aljani ce, to yanzu za maka hayaki, a yi hayaki kaza, ana yi aljanin zai halarto. Idan aka yi karatu kuma, idan aka yi karatu mai ruko, in yayi aljanin zai halarto. To lokacin da ya halarto, to ya ce, malam ya ce akwai tambayoyin da ya kamata za ka mishi. To daga yin tambayoyin ne yadda za a yi wa aljani tambaya, daga nan muke bata, ake samun kuskure a wajen wasu daga cikin. To shi wannan dai Wahid ya ce daga cikin tambayoyin, ya ce in ka tambayi aljani, inda muke so mu kai karatun iya shi gaban nan nake so ɗauka cikin littafin. Ya ce idan ka tambayi aljani ya ce maka shi yana aiki da wani, yana aiki da wani sahiri da wani boka. To ga inda maganan yake, ya ce tas'aluhu hal huwa wahdahu almuwakkilu bisihr am ma'ahu ghayruhu. In ya ce maka shi an turo shi ne, to sai ka tambaye shi akan wannan sihirin kam iya shi kadai ne koko akwai wasu. Ma'ana a cikin su aljanin kenan, ba wai maganan mutanen ba. Wanda ya turo shi, to iya shi kadai aka turo ne koko akwai wasu? To bayan wannan, ya ce fa in kana ma'ahu ghayruhu tatlubu minhu. Idan ba shi kadai ba akwai wasu, to ka kara karatu, ka nemo sauran duka ka yi magana da su. Sa'an nan kai mai yin hayaki kuma ka tsaya haka, ka amsa, ka kira su dukansu, kowanne a cikinsu ka samu ka yi magana da su, ka tantance yadda tafiyan yake. Yace kama zakartu fil kitabil akhar, kamar yadda ya faɗa cikin ɗayan littafi, shine Wikaya kenan. Ya kawo iri wayannan bayanai a cikin Wikayatul Insan minal Jinni wa Shayatin. Yace bayan haka, ya ce ahyanan, magana ta hudu, ya ce ahyanan yaqulu lakal jinniyu, aljanin zai ce maka, kai mai yin hayaki ko kuma yin ruko, zai ce da kai, fulanul insiyu huwa alladhi dhahaba ila sahiri wa tatluba minhu an ya'mala hadha sihir. Zai ce maka wane kaza, ko makwabcinka, ko ɗan uwanka, ko ƙaninka, ko yayanka, ko kawunka, ko wani abokinka daga cikin asdiqa'inka, shine ya je gidan wani sahiri, ko ya je gidan inda su suke aiki tare da shi sahirin da bokan kenan, shine ya je ya same shi, ya ce a wa wane kaza sihiri. To shine sai aka turo mu muka zo cikin wannan jiki. To kagan wannan gaba, kagan aljani ya ce wane kaza shine ya turo mu. To yanzu kuma babu shi wannan. Mu kuma cikin ilaj din da muke yi, maganin da muke yi, babu wannan gaba, an cire wannan gaba. Kuma cire wannan gaban bai wuce da shekaru 3, 4 na bayan nan ba, amma can da akwai wannan gaba, amma yanzu an cire shi. An daina cewa wai wane kaza shi ya turo da iska kaza kaza, wannan an daina, babu shi. Abin da ake yi yanzu shine, wanen da shi ya je ya turo da iskan ba, to yanzu shi ne a jikin, shi da kanshi ne ya shiga jikin yake magana. Ka ji wani abun mamaki, mutum zai shiga jikin mutum kuma ya yi magana a bakin mutum. Wannan abun da ba zai taɓa yiwuwa ba shine. Ga inda muke bata. To daga nan sai a yi ta samun rikici. Kowane ƙaramin aljani, kowane shaiɗani aljani ya shiga cikin mutum, ana zuwa in an fara hayaki, an fara karatu, sai ce maka, "Ai ba aljani ba, mutum ne. Wallahi ni mutum ne. Ai jiya kaza kaza, waye, waye, waye." To wannan damuwan shine ya yadu a duniya ko ta ina, shine yake tafiya.
To, sa'annan mu wa'anda da kuma sauran wa'anda sun tashi suna irin wa'annan harkan kuma haka suka haddace wannan gaba. In aka yi hayaki, in aka yi karatu, aljani yana fitowa, ya fara karkata, ya fara rarrawa, daga nan sai a ce mutum ne ko aljani? Haka ake tambaya fa, wallahi, mutum ne ko aljani? Sai ce mutum ne. Ya ce to, dama daga cikin nau'in aljani waɗanda suka tsani, idan ko da za ka ka ce mutum ne ko aljani, to shi aljani ne duk yanda za a yi ba zai ce ma shi mutum ne ba, zai ce ma shi aljani. Daga cikin akwai jinnul gaila, aljani da yake da hatsari sosai ne shi. Wasu daga cikin su sun tsani yin mu'amala da bil'adam. To kana tambaya mutum ne ko aljani, zai ce maka shi aljani ne kan tsaye. To amma sauran nan da daman sun kace mutum ne ko aljani, ba za su amsa maka cewa aljani ne ba, za ce maka mutum ne. To malam ya ce maka wannan ɗin idan aljani ya tabbatar maka kan cewa turo shi aka yi, ya ce to fi hadhihi halati, dai daga cikin irin wannan yanayi, la tusaddiq aljinniyu, kar ka kuskura ka yadda da aljani a wannan lokaci. Ya ce turo shi aka yi, bincike za ka yi. Kai, a wani kauli ma suka ce idan ka tabbatar aljani ya ce turo shi aka yi, to ka fitar da duk waɗanda suke ciki, duk yan dangin su fita, sai ka tambaye shi wa ya turo, wa ya turo ka, ya aka yi, sai ya maka kwakwaf, ya maka bayani. Ai su damuwansu mutum ya samu lafiya ne, mara lafiya ta warke ne. Ai ba wai damuwan a san wanda ya turo sai a je a tadda kura ba, ba shine damuwan ba. A'a, mara lafiya ya warke ne shine damuwa. To ka fitar da su a waje, sai ka tambaye shi wa ya turo ka. To amma sai ka ji fa sai a ce mutum ne yake magana jikin mutum haka, sai har a kunna recording a je a raba cikin gari, masu cajan waya su ma ka suke kunnawa. Ce waye ne? Sai a ce ai ni mutum ne. Wane ka? Sai a ce mai anguwa ne, dama ni ne na shiga jikinta. Ka ji wani renin waye, mutum ya shiga cikin mutum, wannan ba taɓa yi ba, kuma ba za a taɓa yi shi ba, don babu shi al'ada, babu a hakan nan, kuma addini babu shi, babu hakan. To malam ya ce kar ka yadda in aljani ya ce an turo shi ne, kar ka yadda. Abin da za ka yi, ka bincike shi. Ya ce li'annahu, ya ce domin shi aljani na abin da yake so, ya ce yuridu, yana so an yuqiyal adawata bainan nasi, yana so ya hada fada tsakanin mutane. Ba yanda za a yi aljani yana jikin mutum, in ka tambaye shi ya ce turo shi aka yi, kuma akwai mutane a wajen, sannan ya faɗa sunan mutumin da ba a san shi ba, wannan da waya. Sai wanda yake kusa-kusa an san shi, kuma wadda zai koko kana mu'amalan kasuwanci da shi koko wani abu, to sunan shi ne zai faɗa. To daga nan fada ya tashi, sai a je a tarar aboki da aboki suna faɗa. Eh, sai a ce maye ne. Daga nan abu ta lalace. To wannan shine ya ce wali anna shahadatuhu mardudatun shar'an li'annahu fasiqun. Iri wannan malam ya ce tabbacin da yake kan wannan, ya ce tana nan a fili, ta tabbatu tana nan a fili, fasiki ne sosai. Yace shi akwai shi a shari'a. Yace wa fisquhu zahirun, fasikancin da yake yi ta wannan fuska tana nan a bayyane, tana nan a fili, babu wai take ba, tana nan a fili. Yace da kaunihi yakhdumu sahiri, akan cewa shi yana aiki da sahiri, yana aiki da wani boka. To ka bincike shi sosai. Yace ya qulu Allah ta'ala, ya ce Allah subhanahu ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yace idan wani fasiki, dama aljanin da zai iya yayi magana bakin mutum, to aljani ya zanto fasikin aljani ne, ba mumuni ba. To ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan wani fasiki ya zo muku da wani magana, ya ce kaza kaza, wane kaza su ne suka turo ni, gashi gashi, to ku binciki wannan magana, ku bayyanar da wannan magana, ku binciki wannan magana, bayanin ta fita yadda ake buƙata. Dalilin kuma me? An tusibu qauman bi jahala, an tusibu, in kun yi haka za ku cutar da wasu bi jahalatin, sannan kuma a cikin jahilci kuka yi wannan al'amari. Sai ai ta yada wani a cikin gari an ce yana shiga jikin mutane, ai ta yada shi, Alhali shi karan kanshi bai san komai da haka ba, game da hakan ba. Sai malam ya ce, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In kun yi haka ba ku binciki fasiki ba, to za ku waye gari abin da kuka yi kuna nadama a kan shi. To ka gan wannan abin da ya sa na kawo wannan gaba shine aljani ne yake magana a bakin mutum cewa an turo shi ne da sihiri. Ya zo ya ajiye sihirin koko ya yi waye-waye da sauransu kan wannan sihiri. Amma ba wai wanda ya turo da sihirin shine zai shiga jikin mutum ba, wannan kan babu shi. In aljani ya ce in ka yi magani mutum ya faɗi yana ihu, yana waye-waye, in aka yi tambaya yana kiran sunan wani, to wannan abu biyu ne yake faruwa wannan gaba. In ya zanto sihirul takhayyuli ne, yakan rikitar da mutum ya dinga kiran wadda shi ya fi so. To in kuma ba ta wannan fuska ba, to aljanin da kanshi ne ya shigo jikin, shi ne yake ambatan sunan wane. To in ya fara ambatan sunan wane, to a nemi waɗanda ƙwararru ne ta wannan harka. Idan kuka bari a wannan lokacin, to zai ta lissafo mutane da dama, ce su ne suka yi kaza, su ne suka yi kaza, su ne suka yi kaza. To hakan nan sai ka ga a gidanku ko kuwa anguwanku duka sai ce ku mayu ne, kuma alhali ba ku san komai game da haka ba. Akwai wanda ya taba ce min, to yanzu a ce ni maye ne, tabbas na yi haka. Ta yaya gan mahaifiyarmu ga ta nan kullum a cikin matsala, wai mafarkai waye, ta ya zan bari? Ba zai tsaya sai yi ta yin fada da waye da suke mishi abun nan din ba. Amma ya da ni an ce ni maye ne, kuma ban san komai game da hakan ba. Ka gani ko? To wannan iri wannan matsala cikin tarihi ya taɓa faruwa da wani malami. Abun ya faru. Wannan littafin Ruqyatu Shar'iyya na Bin Baz ɗin nan, Bin Baz ya kawo wannan magana. Bari mu dan ja tarihin kaɗan, don tarihi aka ce waiwayin baya shine adon tafiya ko? To, shi aljani, tarihi nan zai tafi, aljani yana zo ya yi magana a bakin mutum, amma sai ya ce ma shi ne wane kaza. Ga inda za ka tabbatar. Wato, qissatul jinniyu alladhi dhahika ala al-mu'alij. Wato, kissa tarihi na wani aljani wanda ya mayar da wani mu'aliji mai ba da magani ya zanto abin dariya a wajensa, a wajen aljani, ba a wajen mutane ba. Me zai faru? Bin Baz ya ce, zata yaumi, ya ce wata rana, ittasala bi ahadul mu'alijina yaqulu, ya ce wani ɗaya daga cikin wasu masu yin magunguna, masu yin ruko da yin magunguna, ɗaya daga cikinsu ya haɗu da ni ya ce, mufaja'atan, ya ce, kai co, abun mamaki, akwai abun mamakin da na gani, abun mamaki, abun al'ajabi. Kultu, wa ma hiya? Sai Bin Baz ya ce, to me ne, me abun mamaki? Ƙola, sai shi mai yin maganin ya ce, ka fahimci tarihin nan da kyau sosai, kar ka bata. Malamin ya ce, iltaqaitul yawma bi ruhi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Mai yin maganin ya ce, na haɗu da ran Abu Talib radiyallahu anhu. Ya haɗu da ran shi, ran Abu Talib. Kagan wannan abu rikitarwa ne. Shi Abu Talib dama ya rasu, babu shi yanzu. To shi ne mu'alijin ya ce shi ya haɗu da ran Abu Talib. Kultu lahu, sai shi Bin Baz ya ce, sai na ce da shi, aina iltakait biha, a ina ne ka haɗu da ran Abu Talib? Haka ya tambayi shi mu'alijin. Shi kuma ya ce, kola ya ce, bainama aqra'u yawma ala imra'atun. Ya ce, inda na haɗu da ran Abu Talib, na je na karantawa wata mata, na mata ruƙo, na mata karatu. Da na yi karatun, idza biha tantafidu wa tar'adu. Ya ce, idza biha tantafidu. Sai ga ta nan ta jujjuya lokacin da na mata karatu. Ta jujjuya. Bayan ta jujjuya nan, Wa tarta'idu, sa'an nan sai tana iri kamar rarrawan nan, tana rarrawa, jikinta na rarrawa. Wa taghayyabu anil wa'i, daga nan kuma sai ta fara ne kanta ta fara jujjuyuwa, hankalinta ya bar, ya nuna yadda asali take, abun ba haka yake ba, duka launinta da waya duka duka sun canzu. Me zai faru bayan haka? Sai shi mu'alijin ya ce fa fakultu, sai na ce man ma'iya. Dama shi mu'aliji ne, shi mai yin ruqiya ne. Daga nan shine sai ya tambaye ta, wa ke tare da mu, da wa nake yanzu kenan fa? Wannan yana daidai da irin maganganun da wasu suke yi a cikin mu, sai ya ce aljani ne ko mutum? To shi kuma ya ce man ma'iya, wa ke tare da mu? Daga nan shi kuma ya ce faƙola ƙa'ilu. Daga nan shi kuma ya ce, shi aljanin da yake jikin mara lafiya, ya ce ana ruhu Aliyu bin Abi Talib. Ya ce ni ran Abu Talib ne, ni ran Abu Talib ne. Kaga maganan kenan, ya ce ni ran Abu Talib ne. Ran Abu Talib shine a jikin wannan matan kenan. Kaga ba aljani ba, mutum ne a jikin mutum kenan. Wannan shi ne ke so, abin da nake son fahimtar da ni da duk wanda yake kallo na. Bayan haka shi sai shi Bin Baz ya ce cikin wannan yanayin yadda shi ya kawo wannan magana, summa da'ani muhawarataha. Shi ni kuma a haka da na ji wannan magana, sai wata rana da'ani muhawarataha, ina so dai koya dai ni man halarci wannan wurin, zai ji yadda dan Abu Talib yake, don ba yadda zai yi shi kuma ya kawo wani da'awa ya karyata wannan magana wurin, don shi mu'alijin ya yarda da magana. Yace falamma ta'akkadatu anna al-mar'ata ma'aha muharramaha wa hiya fi asli muhtashamatu. Yace ni kuma bayan wannan da na tabbatar akan cewa shi matan, ita matan tana tare da muharraminta, to ni kuma daga nan sai ina so in bi shi, je tare da shi, in je in gan yadda ran Abu Talib yake a jikin matan. Yace daga nan wata akadatu anna hunaka fitnatun satantashiru bainal awam ta musamma tahdirul arwa. Ini daga nan yadda shi ya fada, shi mu'alijin ya fada mishi ran Abu Talib ne, shi kuma ya yadda haka. Daga nan ni kuma abin da ban tunani na abin da ya bani jibin Bas kenan, tabbas akwai wani rikici, akwai wani barnan da zai yadu a cikin sakankanin musu, a cikin musulmai, a tsakanin mutane. Shi kuma zai yadu ne a ƙarƙashin abin da suke kira tahdirul arwa, dawo da rayukan mutane. To ya ce wal mu'alijul muttasil, shi mu'alijin wannan din da ya haɗu da ran Abu Talib din a cikin mara lafiya, ya ce shi kuma yadhkuru ma sami'a ala sabili tasdiq wal iqrar, yana ambatan abubuwan da ya ji a bakin wannan aljan da ya ce shine Abu Talib ɗin nan, ya gaskantar da maganganun da aljani ya faɗa a toron Abu Talib din kenan. Ya gaskantar da wayannan maganganu wal iqrari, sannan ya tabbatar da wayannan maganganu, shi fa ya yadda da shi, ya yadda da wayannan maganganu. Sai ya ce la ala sabili takdibi wal inkari. Yace ni kuma wannan lokacin a ya ce shi bai yadda ya ci wayannan maganganu, bai ji shi ne ta hanyar yadda zai karyata wayannan maganganu ba. Sa'an nan yadda zai yi inkarin maganganu, ce haka ba haka ba, ba ran Abu Talib ba, aljani ne a jikin, ba mutum ba ne, aljani ne, bai kawo ta wannan fuska ba. Yadda shi kuma yadda gan haka ya ce wa ana la ashakka anna hadha kadhibu lahu. Yace ni kuma da na ji haka nace babu shakka wannan aljani ne ya yi mishi ƙarya ne. To kuma ba da wani abin da na kawo lokacin zai yadda, don shi ya ga abin royal eye ne, kuma kwakwalwan shi ya ɗauka ya yadda. Jibin Bas ya ce wannan mu'alijin ya yadda da haka. Ya ce daga nan sai muka tafi tare da shi, kama yaqulu, don mu je mu tabbar kamar yadda shi ya faɗa. Yace wa zahabna sawiyan ila hala, muka tafi straight, ba inda muka yi, muka tafi direct inda shi ya je ya treatment ne. Muna zuwa wajen, wa jalasatil mar'ata, sai aka kawo matan, matan ta zanna, wa ma'aha muharramiha, tare da ita akwai mijin. Yace wal baiti, su mutanen gidan, yan dangin duka, fi gayatil ibtihaj, suna cikin wato ibtihaj shine farah, shine farin ciki. Su mutanen gidan duka suna cikin farin ciki, suna cikin makuran farin ciki. Wai farin cikin nan suna yi ne ba don kuma sabida don ran Abu Talib ne ya dawo a jikin yarsu, shine farin cikin da suke yi. Suna jin daɗi, ran Abu Talib ne ya dawo.
Abu Talib ne ko Sayyidina Ali ne?
Eh?
Duka Abu Talib ne ko Sayyidina Ali ne?
Abu Talib ne.
Na'am.
Eh, Abu Talib ne.
Na'am.
Eh. Abun nan kai, Aliyu ne. Aliyu ne, afuwan. Da Aliyu ne, ran Aliyu ne ya dawo. To su suna jin daɗi da haka akan cewa ran Aliyu ne ya dawo a jikin yarsu. Shine haka su ma suna cikin jin daɗi, in ji Bin Baz, yadda Bin Baz ya faɗa. Yace yadhunnu ahlahu, su mutanen gidan suna tunani akan cewa annal barakata hallat, cewa albarka ta shigo gida, ta faɗo gida, kowa ya ji daɗi. Kaji wani shine abubuwan da suke tafiya yanzu. Sai aljani ya shiga cikin wata a gidanku, sai a ce za ta fara ba da magani, daga nan sai duk yan dangi sai kowa ya ji daɗi, ai mu kam yanzu mun tsira, za mana wane wane da sauransu. To wannan duka sharri ne yake kunnuwa. Daga nan me zai faru? Yace waqtaraba shaykhu min al-mar'ati, yace shi mu'alijin mai yin treatment ne, daga nan sai ya zanna kusa da ita. Bayan da ya zanna, wa qara'a ayat, daga nan sai ya karanta mata wasu ayoyi daga cikin Qur'ani. Bayan ya karanta, fa idha bil mar'ati tantafidu, sai ya gan ga ta nan wannan mata wannan lokacin sai jikinta ta fara jujjuyuwa. Me zai faru? Wa idha bi sautin yatakallamu ala lisaniha, sai ga wani sauti yake bulbulowa a bakinta, ya fara magana. Qala qa'ilun, yana mai cewa assalamu alaikum, sai ya musu sallama su a wajen duka. Faradda al-mu'alij assalam, shi mai yin treatment din, shi mai yin ruqya din, malamin, sai ya mayar mishi da sallama. Bayan haka, summa qala man ma'iya, sai ya sake mishi wannan tambaya yadda ya ba da shi Bin Baz din tarihi. Me zai faru? Yace man ma'iya, wa ke tare da mu? Qala, sai shi wannan din yace qultu laka qabla zalika, ai nace da shi, nace da kai, ana ruhu Aliyu bin Abi Talib. Ai na riga na faɗa maka, nace ni ran Abu Talib ne. Me yasa zaka sake min tambaya kuma? Ran Abu Talib ne shine ya dawo a jikinta. Aliyu ne shine ya dawo a jikinta. Eh, Aliyu bin Abi Talib shine ya dawo a jikinta. To me yasa zaka sake min tambaya kai kuma? To daga nan, inji Bin Baz ya ce, fa nazara ilayya al-mu'alij. Daga nan shi wanda yake yin ruqya sai da ya kalle ni. Da ya kalle ni, ya ce wa ahlul baiti ma'ahu fi ghabtatin wa surur. Su mutanen gidan ma lokacin da matan ta aljanin ya ce ni ran Ali bin Abi Talib ne, su kuma daga nan sun kasance fi ghabtatin wa surur, cikin jin daɗi da farin ciki, sun ji daɗi. Don su haka suke so, don suna zaton albarka ne ya sauka a gidansu. Ni kuma a wannan lokacin, faqtarabtu minhu, sai na matsa, kamar ka ce faqad da sai fadanaitu ilaiha. Ni kuma, inji Bin Baz, faqtarabtu minhu, sai na matsa kusa da ita. Da na matsa, Summa qultu laha, sai na ce da ita, anti ruhu Aliyu bin Abi Talib? Ke ɗin ke ran Aliyu bin Abi Talib? Qalat, sai ta ce, na'am, eh, ni ran Aliyu bin Abi Talib ne. To, ga abun da zai faru, kaga malamai waɗanda suka yi karatu sun san meye addini. Kai in baka san addini ba, kana shiga cikin harkar rukiya zaka hada fada. Yau ka shiga ka fara rukiya, yau ka shiga kuma yau zaka kunna matsala cikin addini. Amma ka ji abun da Bin Baz zai yi. Qultu, sai na ce, kana Aliyan radiyallahu anhu aliman. Shi Aliyu radiyallahu anhu ya kasance masani ne, yana da ilimi sosai. Malami ne, yana da ilimi sosai, faqihan, kuma masanin fiqihu ne. Alaysa kadhalik? Shi sai ya tambayi aljani, ko ba haka ba ne? Qalat, sai ta ce, na'am, eh, haka ne. Qultu, sai na ce, inji Bin Baz kenan, akhbirni ya ruhu Aliyu, ka ban labari kai ran Aliyu, ka ban labari an shurutu sihhati salat, akan sharuɗan ingancin sallah guda nawa ne, kuma menene sharuɗan ingancin sallah? Tunda ka ce min kai ran Aliyu bin Abi Talib ne, to yanzu ka ban, ka lissafo min siha ta inganci ta shurut na siha ta sallah su nawa ne, sai ka lissafo min su ka ce kaza kaza. Don na ce Aliyu ya kasance masani ne, malami ne, kuma faƙihi ne, ka ce min eh. To tun da kai ran shi ne, yanzu sai ka ban labari don ran shi, don shi kamar a ce kai ka riga ka iya karatun komai da komai. To yanzu kai ɗin ne, abubuwan da ka sani nan suna nan kenan ai, ba su bata ba, suna nan. To sabida haka ka lissafo min nawa ne shurut, sharuɗa na sallah su nawa ne, ko ko ya suke, ka lissafo min su. Rikici gabza kenan, me zai faru? Bin Baz ya ce daga nan, falam asma ijaba, ya yi shiru, ban ji amsa ba. Su mutanen gida ma suna kallo, suna ji, ba su ji amsa ba. Kuma su ma sun tabbatar in dai ran Aliyu bin Abi Talib ne zai kawo wannan amsa, kuma zai yi bayanai. Da ma da yake abun ba abun da zai yiwu ba ne, ran mutum ba zai dawo duniya ba, mutum ya mutu yana barzaki, ba zai taɓa dawowa ba. Ran mutum baya dawowa, ko ma waye ne a duniya nan ba zai dawo ba. To me zai faru? Faƙultu, sai Bin Baz ya ce, sai na ce, imma takhbirini bil haqiqa wa imma ashba'tuka darban. Sai Bin Baz ya ce, yanzu abu ɗaya ne a gabanka, ko ka ban labari ka faɗa min hakikanin wannan matsala, ko ko ashba'tuka darban, ko ko watsa ma duka yanzu nan, za ka sha duka ne na fitan hankali. Cikin biyu ka zaɓi ɗaya ciki. Me zai faru? Sai Bin Baz ya ce wa huna, ya ce daga nan afsahal jinniya an nafsa, daga nan wannan aljani sai ya bayyanar da kanshi, ya yi bayani a kanshi. Wa qala, ya ce, ana jinniyu, ni aljani ne, ni ba mutum ba ne, ni aljani ne. To kagan wannan gaba ba ya ce shi aljani ne, shi ba mutum ba, wannan gaba ne mu ba za mu iya shi ba. Abu na ɗaya, abin da ya sa ba za mu iya shi ba, ba mu da haƙuri masu ba da magani. Wanda yake yin hayaki ba ya da haƙuri, wanda yake yin karatu yana rukiya ba ya da haƙuri, yana sauri ya ga yanzu nan mutum ya warke, ba zai bi silsila yadda zai bi abun daga farkon zuwa ƙarshe ba. Yanzu kaga wannan haƙuri aka yi, sai da a bi abun step by step. Aljani sai ya bayyana da kanshi, ya ce me? Ya ce ana jinniyu, ni aljani ne. Abun nufi, ni ba mutum ba ne, ni ba ran Aliyu bin Abi Talib ba ne. Ya ce, in ji aljani fa, ya ce, adhaku alal mu'alij, kawai ina wasa da wannan mai ba da maganin ne. Na mai da shi ya zama ball, ya zama abun wasa. To haka suke mayar da mu. Daga nan kana zuwa kana fara ruƙiya, kana karatu, kana hayaki, yanzu nan aljani zai halarto. Ba zai daɗe ba yana halartarwa, abin da zai fara ce ma, ya ce shi mutum ne kan tsaye, ba wani kwana-kwana a ciki. Za ka tsaya ka ce aljani ne, sai ce a'a, wallahi shi mutum ne.
Wallahi ni mutum ne ba aljani ba. Kuma aljani ne tabbas, amma zai ce ma wallahi shi mutum ne ba aljani ba. To in kai kana so ka bibiye kan maganan, ka tabbatar shi aljani, kowa ya tabbatar haka cikin wayanda suke wajen. Kana fara bi wayannan hanyoyin, su kuma za su kauce. Za su ce, "Ai kai baka sani ba ne, iliminka bai kai wannan gaban ba. Ba za ka iya ka raba, ba za ka iya ka cire mutum a jikin mutum ba." To dama asali haka ne, babu mutum, mutum ba zai iya shiga jikin mutum ba, sai dai aljani ne yake shiga jikin mutum. Ni da nake magana na, akwai wani rikicin da ya taba faruwa. Ya kai ne zan kawo shi a lokacin da muka faffasa wani sound set a ƙauyenmu. An zo za a yi kiɗa ne a ƙauyenmu, dama ba a kiɗa a wajen. To, mu muka hana, da muka hana, garin hana mutane sun ki, sun zo sun kunna, da suka kunna, wata ce tana so ta yi abun nan, lonto ne ko me suke cewa. Shine muka je muka faffasa wayannan sound set ɗin, da muka fasa, ita ta faɗi kamar ta yi suma, sai aka kai ta wani ya yi mata hayaki. Daga nan sai aka riske wai ni aka kama da kuma babanmu, mu ne a jikinta. Wai aka kama ni da babanmu, mu ne a jikinta. Haka aka je, haka wasu suka faɗa mana. Aka yi ta yin rikici, amma dai ba a taɓa mu ba. Da aka kawo maganan ne, za mu nemi wanda ya yi wannan hayakin, waye wannan treatment, sai mu kawo shi. Sai a kawo ta, sai ya sake ya yi. Ga ni, ga babanmu, ga mara lafiya, ga shi mai yin treatment, sai ya kama mu a jikinta mu gani. Kaga daga nan za a tantance wannan matsala. Ni na ɗau wannan matsala lokaci inganci, na ce Allah ya kaddara ko a ce za a kawo wani rikici a kira mu ko a ce waye waye mun yi kaza kaza, na ce Allah ya kaddara mana haka don a tantance irin wannan matsaloli. Amma Allah bai kaddara wannan lokacin ba. To, abin da Allah bai kaddara ba, kar ka yi shishigi a ciki. Haka muka manne wannan magana ta wuce haka. To haka ake yi. Ko a wani anguwan ka shiga, ba gidan da da waya ce ma gidan nan a ce wane kaza bai shiga jikin wani ba. Kowane gidan ka shiga sai a ce maka ai shi ma yana shiga jikin wane, yana shiga jikin waye waye da sauransu. To wannan matsala shine yake yaɗuwa. To a cikin wannan tarihi ya ce yana wasa, shi aljani fa yana wasa da mai ba da magani. Bayan haka, qultu alhamdulillah. Shi Bin Baz ya ce, daga nan ni kuma na ce alhamdulillah. Wa matatil fitnati fi mahdiha. Wannan fitinan da ya bullo zai yadu a gari, zai shiga ko ta ina, zai yadu, kowa za ta tafi wannan gidan, za a ce za a je a ɗauka albarka a cikin wannan mata, sabida ran Abu Talib ne ya dawo. Ya ce irin wannan fitina, qad matat fi mahdiha, wannan fitina ta mutu ne a cikin tsumman goyonta, ba a ma je da ita ko ina ba. Ran Sayyidina Aliyu. To wannan fitina ta mutu, bai je ko ina ba. Kaji maza kenan, haka ake yi. Amma mu a yau kowa ya je zai yi abu, mutum ne ko aljani? To dama shi aljani abin da yake sai hada fada ne, an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Ta ya zai ce shi aljani ne? Ya ce ma shi mutum ne kan tsaye. To wannan shine. To daga nan kuma ya ce, walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kagan wannan shine kissa wanda yayi daidai da wannan matsalar da muke magana kai. To idan muka shiga a cikin abubuwan da suke faruwa yanzu, ba iya ni ba, ba iya sauran mutanen da suke yi ba. Akwai wayanda suke yada wannan fitina. Su sun cire ma aljani a jikin mutum. Babu maganan aljani zai yi magana a bakin mutum. An cire wannan matsala, shine abin da yake faruwa yanzu. An cire wannan gaba, an saka mutum ne yake magana a bakin mutum. Kuma dalilin kuma, su wanda suke ba da wayannan magunguna, su karan kansu, aljanun da suke jikunan mutane mafi yawa su ne suke tura su. To idan suka tura hakan nan, sai su je su yada wasu abubuwa daban-daban, sai an kunna fitina tsakanin gidajenku. Shine abin da muka yi bayani akan kwanakin baya. Yayi yana ta yaɗuwa, kuma ana ci gaba da yin iri wa'annan biki-bikin har yanzu ana yi, ko ta ina ana ta yi. Sai a ce wace kaza iskoki sun buɗe mata ido, za ta fara ba da magani. To su ɗin ne suke kunna wa'annan abubuwan. Ba za su taba zanna akan mara lafiya su ce za su cire aljani a jikin mutum ba.
Sai dai su ce maka mutum ne ya shiga jikin. Har da mutumin za su nuna maka, kuma alhali wane bai san komai ba. Wallahi wannan fitina ya taɓa kunnuwa kan wani mai anguwa. Subhanallahi. Mutane suka ce sai dai a sauke shi, kuma mutumin nan ba abin da ya sani, bai san komai game da hakan ba. Kawai aka kawo wata, ta zo ta yi abubuwan da za ta yi, ta ce mai anguwa ne a jikinta, mai gari. Shi ne kawai fada ta tashi. Wasu suka ce sai an kashe shi, wasu kuma suka ce a'a, kar a kashe shi, a yi kaza kaza, maganganu daban-daban. To haka abubuwan suke faruwa. To wannan matsala, in ana so a tantance irin wayannan abubuwa, wanda ya ce wane kaza ne a cikin wacce kaza a wannan lokacin, ba an tabbatar mutum ne a jikin mutum ba, mutum ne a jikin mutum. Mu bar magana ce mayu, maitanci, waye waye da wannan duka magana, mu rufe shi. Wane kaza shine ya shiga jikin wane, in ka tabbatar an faɗa haka, kuma ba kai kuma baka je gidan boka ka je ka turo da iska ba, don yana yiwuwa in ka je ka ce wane kaza nan ba na so ya samu ci gaba akan kasuwancin shi, a mishi abin da zai hana. To shi wanda ka je ka faɗa mishi, bokan mai yin meme da sauransu nan, abin da zai yi shine zai tura aljani ne zai rufe wannan hanyoyin da mutumin yake samu. To aljanin ya tafi kuma ya samu ya shiga jikin wane, kuma idan aka riske shi ba zai ce shi aljani ne ba, sai an danne shi, an matse shi sosai. Amma abin da zai fara zai shi wane ne, waye shi, kuma ba sunan bokan zai ambata ba. Kai wadda ka tattaka ka je gidan bokan, zai ambaci sunanka ne, don kai ne ka turo shi. To zai ce shi ne wane kaza. To kagan daga nan idan aka matse aka matse, ya ce to shi aljani ne, amma wane kaza ne ya turo shi, ya je gidan boka kaza. To idan aka tabbata aljani ya ce bai ce an turo shi ba, ya saya shi mutum ne, mutum ne, mutum ne, mutum ne, ya saya haka, kuma an tabbatar, kuma aka ce kai ne, kai kuma baka je gidan wani boka ba, to abin da za a yi, a kawo wanda ya yi wannan hayaki a farko ya zo wurin, shi ya zo ya zanna, ya zo ya zanna, a kawo mara lafiyan gashi, kai wanda aka ce kai ne a jikin, a kawo ka, ka zo ka zanna, a kawo ne fakihi ne. To sai a kawo shi, sai da to yanzu ba ran shi guda biyu ne ko ya aka yi? Za ku ji abin da wanda yake magana a jikin mara lafiya abin da zai faɗa. In dai an taro, a kawo masana, malamai, fakihai, wayanda suke da ilimi su zanna, a kawo mai anguwa ya zanna, manya-manyan mutane su zanna, a tara wa'annan, ga sunan. Wane kaza kace aljani, wane kaza kace mana wane nan shine ya shiga jikin wane, kuma gashi shine yake magana nan, ba mu gane kan maganan ba, a fiɗa mana wannan magana. To me zai faru a wannan lokaci? Ya ce to sai a tambayi wannan, ranka guda biyu ne? Ko a tambayi malamai a wajen, masana malamai da suke wurin, ran mutum nawa ne? Guda biyu ne ko guda uku? Ran mutum guda ɗaya ne. To yaya aka yi kuma sai a ce mana yanzu nan wane nan yanzu shine a jikin wane? Ta yaya abun ya yi haka? Ya haka yi haka? To in ya yi haka kuma, to yanzu wane shine a jikin wane, wannan yana magana, wannan yana magana. Ka gan ku waɗanda kuke sauraro, ku waɗanda kuka yarda da haka, aljani yana wasa da ku, ya mayar da ku kun zama ƙwarya, kun zama bol, ya mayar da ku wawaye, jahilai, ba ku san komai ba. Ta yaya mutum ɗaya sai raba kanshi shi biyu, ɗaya yana jikin wani, ɗaya kuma gashi nan a zanne? Ta yaya zai yi haka? Wannan a tarihi ba a taɓa yin shi ba, kuma a haka a al'ada ba a taɓa yin shi ba, kuma ba za a taɓa yin shi ba har zuwa ƙarshen duniya, ba za a taɓa yin hakan ba. Jahilci ne yake kawowa haka. Amma in an zanna, masana su zanna, malamai su zanna, a tambaye su, wane ya yi magani ya kama wane a jikin wane. To yanzu shi muke so mu tantance tukunna a farko, ran mutum guda nawa ne? Guda ɗaya ne. To amma to ya za a yi? Sai a tambayi mara lafiya wanda yake ma ba ran shi guda biyu ba, sai a tambayi ɗayan ran, waye kai? Sai ka faɗa mana gaskiyan magana. Ba haka Bin Baz ya faɗa ba? Yace akhbirni Ko ko me zan maka? Au ashba laka darba, ko ko maka duka na fitan hankali. Daga nan mai aljani ya faɗa, ba shine kawai ya ce ai shi dai nawa. To daga wannan kuma haka zai faɗa, kawai yana so ya kunna adawa, gaba da kiyayya da faɗa tsakanin ku ne, shine yasa zai yi haka. To idan aka kawo wannan, aka zanna aka yi wannan magana, wallahi gaskiyan da zai fito a wannan lokacin shine, ni kam ni aljani ne, amma abin da yake ciki, ko an kulle min baki an ce kar ma in ce ni aljani, in ce wane kaza sabida mu hada fada, ko ko wane kazan ya zanto ya je gidan bokanmu ne wanda muke aiki tare da shi, daga nan aka turo ni. To ni kuma ya zama dole ba zan ce ni aljani ne ba, don aikin shi nake yi, dole ambaci sunan shi ne. To wannan shine abin da zai faru. Amma kowa ya saka a ran shi, kana matsayin mai bada magani, ka saka a ranka akan cewa mutum zai shiga jikin mutum. Wannan kam baka ma san al'ada ba ma tukuna, bellente ma addini. Al'adan al'ada ma baka sani ba, bellente ma addini. Harkan magani ta cire aljani a jikin mutum, baka da wani ilimi a kai ko ƙwaya ɗaya, babu shi. To karkashin wannan shine yasa muka ce, tunda abubuwa suke faruwa, irin wa'annan rikicin suna faruwa, ya zama dole mu wa'anda mun ɗan san wani abu a kai kaɗan, tunda wasu ba su fita su yi magana ba, ya zama wajibi a kanmu mu tashi mu yi ɗan faɗakarwa game da irin wannan matsala. In ya faru, idan aka ce wane kaza ne a jikin wane kaza, kar ma a ji ko kar a ji wani matsala ciki, a nemi manyan malamai na cikin gari. Yanzu kamar a cikin garin nan, to a nemi malamai, akwai su, a nemi mai anguwa na anguwa, sai a neme shi, a zanna. Malamai ba abin da ba za su iya su yi ba, za su tantance wannan matsala. Amma wannan ya faru, sai a je a nemi bokaye a tara su a wurin, wai kuma ana so a yi treatment, a warware wannan matsala. Ta ina zai yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gani ko? To wannan shine babban damuwa. Amma mu dai kiran mu dai, duk wanda yake da irin wayannan matsalolin, abu ɗaya ne, ka ji tsoron Allah, ka tabbatar kai karan kanka ba ka zuwa gidan boka. In dai kana zuwa gidan boka, ba abin da aljani ba za su kunna kanka ba, kuma sun kunna za su ci su sha. Yanzu akwai wani ƙauyen da na taɓa zuwa, ƙauyen kuma duk wani mai matsalan aljani, kana zuwa kana karatun Qur'ani ko ana hayaki, wallahi aljani ba zai ambaci sunan kowa, mutum ɗaya ne zai faɗa sunan shi. Akwai ƙauyen da na san da haka, kuma sanannen ƙauye ne, kowa ya san duk aljanin garin, da sabbi ne wayanda aka haifo su yau, da tsoffin aljanin da sabbin duka, in dai sun shiga cikin mutum, ka zo kana karatu, sunan mutum ɗaya ne za su ambata maka. To ya aka yi haka? To a wata rana za ka yi rukiya ƙauyen nan, ko ku uku ne, wannan yana nan, wannan yana nan, wannan, ku yi a lokaci ɗaya, aljanin nan duka kowa zai ce ma shine wane kaza. To wai shi wannan ran mutum ɗin nan ka, ko mu ne ba mu fahimci addini ba, wasu kan suna da rayuka ya kai 10 ko 30. Kawai rikici ne na shaiɗanu, suna so su haɗa fada ne kawai. To wa'annan matsaloli akwai su. In ya faru, kar a tayar da hankali, kar a ɗauka abin da zafi ya zo ya yi yawa. Kawai tabbatarwa ne, bincike ne. Idan aka bibiye bincike, aka bi yadda abin ya dace, wallahi za a warware wannan matsala, ba sai an yi nisa ba. Yanzu shi mutumin ne ya je gidan boka, aka je aka turo da aljani. Ya ji zafi, shi da kanshi ce, "Eh, ni kam na je na ce a mishi kaza, amma ba ni ne na shiga jikin ba." Wallahi kuma haka zai faɗa. Zai faɗa haka. Amma ba ni na shiga jikin ba, ta yaya zan shiga jikin shi? Ta yaya? In da ka yi magana sai ce maka ai mayu, mayu, ana sayan mayu, waye waye. Ba wani maganan mayun da ake saya, aljani ne ake saya. Mu mun gan abun da ido, ba wani maganan mayu. Aljani ne ake saya, aljani ake saya, sai a haɗa aljani ya sarrafa jikinka. Ba wani abu kaza kaza a ciki. Idan ka ce mana aljani ne ake saya, daga nan mun yadda. Amma cewa ana saya, ana waye waye, yanzu ya saya sake shiga jikin mutum, an kashe. To abin da aka ce an kashe nan, aljani ne ake kora. Ko a kori aljani ba zai aiki tare da shi ba, ko a kashe aljani. Wannan shine abin da yake faruwa. Amma haka kawai zaka ji yanzu wani ɗan rainin wayo, ko ya zo da ƙaramin ilimin shi, bokanci ma bai iya ba, bai ma san me ilimin bokancin ba ma. Sai ya zo ya ce muku, ai wane kaza, wane kaza, wane kaza, su ne kaza, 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 ya lissafa abubuwa.
Iri wannan ya kamata in anguwanku ne duka za ku mishi ne ya shiga hankalin shi. Don kowa an ɗauka wannan fanni yanzu ya zanto inda za a raina mutane wayo da shi ne. Kowa sai nuna maka shi boka ne ya san wani abu. Kowa ya nuna maka shi boka ne ya san wani abu. To irin wannan matsalolin shine yake kunna duk wayannan fitintunu da muke ciki. To ƙarƙashin wannan zan ce wannan shine abin da ya sawwaka yau. In akwai tambaya kuma to bismillah, in na sani.
Shi malam, mutum zai iya abun nan, idan bai samu malamin da zai treatment ba, ya kai mutumin da aljani ya shiga jikin shi a wurin masu maganin gargajiya irin na kamar suna yi amfani da abun nan da abun nan bokanci su fitar da aljani a jikin mutum. Shin zai fita idan an je? Idan ka fahimci tambaya.
Na fahimci tambayanka. Wai cewa in mutum akwai matsalan aljani, aljani ya shiga jikinsa ko jikin yarsa ko jikin wani ɗan uwansa, yana so a cire wannan aljani, to a yankinsu ko a ƙauyensu ko a birninsu babu waɗanda za su cire wannan aljanin a bisa shari'a addinin musulunci. To wai shin ya halatta mutum ya kai wannan mara lafiya a wajen wani wanda ya kasance shi kuma yana aiki da aljani, ya kai shi ya je ya cire wannan aljani, sannan kuma za su iya su cire shi?
Haka ne.
Shi ne tambayan ko? Eh, wannan bai halatta ba a farko, la yajuzu, bai halatta ba, haramun ne haka. Sannan kuma su ba za su taɓa su cire ma aljani a jikin mutum ba, ba za su taɓa iyawa ba. Sabida abin da suke yi, in ka kai mara lafiya wajensu, su suna aiki da aljani. To aljanin da suke aiki da shi, in ka kawo mara lafiyan, to aljaninsu zai yi magana da aljanin da yake jikin mara lafiyanka. In za su iya su yi faɗa da shi, su kore shi, to za su kore shi. Amma idan suka kore shi, za su saka muku wani abin da za ku ringa yi. In kun kuskura ba ku yi shi ba, to yanzu kan ba wadda su suka koran ba, su da kansu ne za su sake su shiga jikin mara lafiya. Sai su sake su tada jikin. Shi ne yasa duk wanda irin wannan mutane suke musu treatment, wannan jikin zai sake ya tashi, ko sati 3 zai tashi wasu, ko wata 1, ko watanni 3, wasu suka ce kuma watanni 6. Don suna yi alkawari ne suke sakawa, in ba ku yi ba za su dawo. To ba wanda suka kora ne za su dawo ba, a'a, su wanda suke muku treatment za su shiga jiki. To shi ake kira da asilu haka. In ma ko ba haka ba, ga yadda za su ce to mu yanzu abin da muke so, Allah ne za su yi magana. Sai ce yanzu abin da muke so, kar ka cutar da wannan mara lafiya, amma kar ka fita, ka zanna a ciki. Sai a yanka. Irin wannan inda zaka gane cewa mai magani yana faɗa hakan nan, in an zo za a yi yanka, za a yanka abu guda biyu. Ɗayan na aljanin da yake jikin mara lafiyan, sai ce kawo tinkiya guda biyu. To ɗayan na aljanin da yake jikin mara lafiyan shine zai sha wannan jinin. Ɗayan kuma aljanin da yake jikin shi mai ba da magani. To su biyu sai a yanka abu guda biyu, sai a ba su jini su sha. To daga nan shine Bin Baz ya ce a cikin wannan littafin ruka ya ce at-tamakinul jinni fil jasad shine tabbatar da aljani a jikin mutum, ba a fitar da shi ba. Za a tabbatar da aljani. To idan aka yi haka, in jikin ya sake tashi zai fi na farkon ƙarfi. Wannan kam haka yake. Ka shiga gari ka je ka duba ko ta ina. Ko ta ina za ka ga haka, in ya sake motsawa sai na fi na bayan ƙarfi. In na bayan ya tashi mutum iya ihu yake yi. To in na biyu ya zo ya tashi ya cire kaya jiki ya fara yawo a cikin gari. Wannan shine kawai, ba za su iya su warware shi ba, sai dai Qur'ani yake warware wannan matsaloli da kuma sauran maganganu ta masana ta malamin addinin musulunci. Wannan shine. Inda wani tambaya to, in babu kuma zan ce, in babu tambaya kuma to.
Akwai, Malam Ahmad ya tambaya.
To me tambayan?
Tambaya na a nan shine ba, waɗanda suke cewa aljanu ya buɗe musu ido. Kana ji? Waɗanda aljanu ya buɗe musu ido ne, so da yawa suna zuwa sai su ce wane baya da lafiya, amma wane ne zai warkar da shi.
Oh, na'am.
Ka sake tambaya.
Na fahimci tambayan. Na fahimci tambayan. Ya ce sau da yawa Waɗanda suke cewa aljani ne ya buɗe musu idon nan, idan aka kawo mara lafiya ko, sai su ce to wannan jikin ba su ne su kenan fa, ba aljani da suke jikin ba, su ba su ne za su warkar ba, sai su tura ma su yi forwarding naka zuwa wajen wani kuma, wani dan uwansu, sai ce ai shi ne zai warware wannan damuwa. Shi ne tambayan ka ai. To ya aka yi haka ko? Haɗin kai ne da kuma ƙarfafa ƙungiya da kuma ƙarfafa aljani da kuma shan jini fanni-fanni, shine abu silsilan da suke ginawa. Abin da yasa ya ce ai wannan treatment ɗin wane kaza shine zai warware shi. Kaga mu kamar sauran wayanda suke wannan harka bisa shari'a addinin Musulunci, in ka zo sun gane ba za su iya wannan treatment ba, sai to yanzu mu abin da yake ciki, akwai manya-manyan mu, su ne suke yi wannan irin kalan wannan aiki, don kowa da fannin da ya fi ƙwarewa. In ka zo ta wannan fannin, sai a yi forwarding naka zuwa wurin wani. To amma su yadda abin nasu yake shine za su karɓa abin da ka zo da shi na yanka na waye-waye da sauransu, sai ce to amma wannan matsala ka je wurin wane. To shi abin da yake ciki, aljani ne suke communicating ne, aljani ne za su yi communicating, sai ce to yanzu a je wurin wane nan. To dama duk abin da ake yi, ko da aiki ne kake, ya kamata ce kana tura mara lafiya zuwa wurin wani, kana tura su, kana tura su. To su idan suka yi haka suna samun girma ne. Zai yiwuwa wanda aka tura, haɗin kai ɗin da ake so a yi, za a tura ka ne a wajen wadda ya tura aljani ya farko ya shiga jikin wacce an ce iskoki sun buɗe mata ido. Abin da za ka fahimta a ciki na farko shine, idan an ce aljani sun buɗe wa mutum ido, ba idon nan ne suka buɗe shi ba, a'a, ba shi ba, aljani ya shiga jikinta. Da babu aljani a jikinta, yanzu aljani ya shiga jikinta, shine an buɗe mata ido. Wannan shine bayani. To ya aka buɗe, ka za ka ganta tana da wani ido a nan ne? Babu. Kuma ba ganin da take yi, za ta yi gani iri yadda kai kake yi, amma aljani ya zo ya shiga jikinta, aljani ne zai ringa nuna mata wasu abubuwa da dama, zai ringa nuna mata. Shine yasa suka gina wannan magana kan aljani sun buɗe mata ido. To shi wannan babban wanda za a ce ka je wajen sannan, to zai yiwuwa shine ya tura iskokin sun zo sun shiga jikin wannan ɗin ita kuma. To daga nan kuma dama akwai ogansu ai. To daga nan idan aka samu mara lafiya, dama ita koko shi an yi shi ne don shi kuma a samu abin da za a samu a sha jini. To yanzu me za ta yi ko me zai yi? Sai ya tura su wajen oga. Dama shi ne ogan, sai a tura su. To wannan shine abin da suke yi duka kawai, suna yi ne don su ƙara gina ƙungiya kuma su ƙarfafa aljani. Duk ran da suka tura, ƙarfinsu ne zai karu. Shi kuma za a sake a tura musu da wasu yadda za su ƙarfafa ta ko su ƙarfafa shi. Wannan shine kawai. Amma ba wai wani abu a ciki ba. In kai mu'aliji ne, kai mai yin magani, tsakaninka da Allah kake yi. In ka ji iri wannan magana, ka karyata wannan magana a wuri. Ƙarya ne, ba wani abu sai wane kaza, babu shi. Ba taɓa yi wannan ba. Wai ce sai wane kaza shine zai warware, babu shi. Ka saya Qur'ani, abin da ya gagari Qur'ani, akwai abin da za a iya yi shi ne? Sai dai kai dai baka san yadda za ka yi Qur'ani ta warkar da mara lafiya ba, ko ya zanto mutane ba su da haƙuri. In ba su da haƙuri kam, kar ma ka wahalar da kai da kanka, ka bar su su wuce kawai. In ka gane za su takura ka kuma ba za su bi dokokin yadda shari'a addinin Musulunci ya ce ba, ka rabu da su kawai su kauce, don za su wahalar da kai ne. Amma ya ce sai wajen wane, in kuma mutanen ka tabbatar aƙidarsu za su iya su saya ka yi abin da za ka yi, kawai ka ce musu su yi haƙuri kawai, amma wannan matsalan zai warware, za a rabu da shi. Kuma haka in ka saya da Qur'ani za a rabu da shi. Wannan shine. Wani tambaya? To, bismillah.
Na taɓa ganin wani wai rukiya yake yi.
Na'am.
Ya yi rukiya, ya kama aljani. Sun yi magana, sai yake tambayan aljanin, akwai abu damuwan da wannan, kamar wanda yake kusa da shi yake da shi, sai ya tambayi aljanin akan ya shiga jikin shi, ya je ya duba. Shin wannan ya halatta?
Na fahimci, mun taɓa magana kai karatun baya ko? Ko ba shi ne ba? Mun taɓa magana kai karatun baya cewa akwai wasu daga cikin malamai masu yin ruƙiya.
Shi ma ga yadda asalin kan magana yake. Sai a tara mara lafiya guda uku a gefe. Ba ga su nan ba? Sai a yi rukiya na mutum ɗaya. In aljani ya halarto, sai a ce to yanzu ya finciko sauran nan, me ke faru da su? Sai aljani ya ce, wane kazan nan, kaza da kaza kaza. Don shi in yayi haka shine zai samu damar da za a bar shi ya tafi. In bai warware sauran nan ba, ba za a bar shi ba, za a wahalar da shi. Shine kan maganan ko? To wannan kansa mun taɓa magana kan shi, amma wannan duk wanda yake yin haka kuskure ne. Babu shi a addinin Musulunci. Shine ake kira da al-isti'anatu bid-jinni, neman taimako wajen aljani. Shi kuma muharramun qati'an, shi kan haramun ne, ba sai an sha wahala da wani bayani ba. Amma mun taɓa yin karatu a kan shi na musamman, mu'aliji mai magani mai yin rukiya ya tsaya yana tambaya da yana bashi amsa akan sauran marasa lafiya, wannan babu shi. Yana neman taimako ne a wajen aljani. To shi kan haramun ne addinin Musulunci, bai halatta ba. Kawai kai karatun Qur'aninka, in ka karanta, ka bibbiye karatun Qur'ani, ka yi yadda ake yi, sauran magabata suke yi, to za ka samu falala da sauran bayanai abubuwan da suke ciki. Amma baka yi haka ba, ka tambayi aljani, ko ba komai zai, wasu nau'i daga cikin nau'o'in aljani aka ce duk lokacin da zafin kai ya kai zafin kai, wallahi wajen duk wanda za su ga ya zanna wajen ce ni wane kazan nan ne, shine ya tura ni. Baka ga ya zo yau ba, ya taɓa zuwa nan ne? To ya ji zafi, shine ya tura ni zuwa wannan jiki. To akwai wasu yadda ka ga cikin bin adam, idan wani ya sha wuya, ko abin da ba shi ba ma zai fada maka. To su kuma haka. To wannan dai shi kam in ya ji jiki, ko ba komai a jiki, wani ya ce wane kaza nan, abu kaza da kaza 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 ne shine. To wannan shine.
Ko ya shiga jikin shi ya je.
Eh, ya shiga jikin shi, kagan ka kara musu wani illa kuma ai. Ya shiga cikin ya je ya duba, kagan ka kara tura mishi wani abu ne daban. To wannan kan gaskiya kuskure ne. Kuskure ne wasu ke yi, sai dai a gera, babu shi gaskiya, kuskure ne. Wannan shine haramun ne addinin Musulunci. Shi kan babu shi. Mun gama ko? Babu wani tambaya ko?
In akwai kira ko jan hankali ga mutane.
Na ga wani.
Za ka iya ka ƙara yi.
Na ga wani gainako ya ce aljani na shiga jikin shanu ne. Wata rana zan baka amsa, kar ka damu. Akwai maganin zan nuna muku duka. Aljani yana shiga jikin shanu. To, yanzu dai jan hankali dai abin da yake ciki shine kowa ya mayar da hankalin shi, ka kula akan yin magani, musamman masu ba da magunguna, akan kiran sunan mutum. Sannan kuma kai wadda kuma aka ce aljani ne, kai ka shiga jikin wane, abin da za ka yi shine ka nemi manyan malamai kawai. Malam, kar ka wahalar da kanka. Ka ce ka zo abu ne ya same ka, gashi gashi. In ka rasa yadda za ka yi, wani malami za ka nema, kawai ka yi kira ne a Muslim Council. Ka nemi malamai wayanda su ne a Muslim Council, sai a ɗauko a kungiyoyi daban-daban daban-daban, su ne za su zo su haɗu a kanka. Sai a zo a zanna, sai a kira mai anguwa ya zo. Wannan shine yake warware iri wannan matsala. Kar ma in babu malamai matsafan sun zo sun zanna, za a ƙara rikitar da wannan al'amari, za ka sha duka wallahi. Za a daddake ka, jini zai fita ta hanci, ta haƙora duka wallahi. Ka zanna, aljani zai bayyana, zai tace kanshi wallahi.
An taɓa kore waɗansu ma garin nan.
Eh?
An taɓa kore waɗansu ma kan
wannan. An taɓa korar da wasu ko? Eh, tabbas na taɓa ji labari wai an kore wasu a cikin garin nan ƙarƙashin irin wannan matsala. To yana yiwuwa haka, amma rashin bin diddigi ne shine yake sa a tace magana. Sai mu nemi shugaban na masu yin magani ta Adamawa, ta a bisa Musulunci da kuma da gargajiya, wanda suke harkan magani ta aljanu, sai su zo su zanna, sai su zanna, sai a kawo mai gari, shi ma ya zo ya zanna, su ne za su tantance. Wallahi, amma sauran bokaye nan malam, za su ƙara kunna muku fitila ne. Wallahi sai kun gaji. Yau wannan, gobe wannan, haka za a ringa yi. To wannan shine abin da nake son faɗakar a kai. Daga nan zan ce